Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Shatima ya rusuna yana gaida Alhajin. Bayan ya amsa ya ce, "Ni fa sai na ji kamar muryarka, amma da na ga tun jiya zuciyata take min gizo ina jin muryarka, sai na tsammaci yau ma haka ne." Shatima ya ce, "Ai jikka kawai na aje gidana na fito in ga jikin." Hajiya ta shigo hankalinta tashi tana faɗin, "Wallahi su taho min da 'yata gida, aiko ba za ta sabu ba." Alhaji da Shatima suka dubi Hajiya duk cikin son ƙarin bayani. Hajiya ta ce, "Ku ji abin tsiya, wai Badi'atu ba za ta dawo gida ba, in ji uwar mijinta da kishiya. Su suke aurenta da za su hana?" Alhaji ya ce, "Saurara Hajiya Amina, idan har mijinta bai yadda ba gara ta zauna. Ai na zaci ya batta ne." Hajiya ta ce, "Ba fa miji aka ce ba, uwar mijin fa Alhaji. Ita kuma wa? Ita kuma awa?" Shatima ya ce, "Hajiya, mahaifiyar shi ta isa ta hana shi. Kika sani ko lokacin da suka faɗa mishi da ya je gurin mahaifiyar shi sai ta ce kar ya bari. Kuma kin ga ba zai iya zuwa ya ce musu ba za ta ba. Da yake ita uwar a tsaye take, shi ne ta same su." Hajiya tamkar bata gane karatun da Shatima ya ba, sai ta sake faɗin, "Shi ke aurenta ko ita?" Shatima ya ce, "Hajiya, ki kwantar da hankalinki, duk ɗa na gari dole ya bi zancen iyayen shi. Kar ki gurguɗe ma Badi'a ta aure." Hajiya ta ce, "Ka rufe min baki da Allah. Ya daɗe bai mutu ba, auren banza an ce min ta lalace, wai komai sai abin da iyayensa da matarsa suka ce." Alhaji ya ce, "Ki bi sannu, yanzu dai ki ce su dawo da ita. Za a san yadda za a yi a samu maslaha." Hajiya ta fita da sauri tana faɗin, "Ta aini ne su taho min da 'yata." Ko da ta je ta ɗauki wayar ta, abin da kawai ta ce shine, "Ku tattaro ku taho." Shatima ya ce, "Allah kenan, Hajiya ta ja ma Badi'atu matsala." Alhaji ya ce, "Kamar ya?" Shatima ya dafa baki domin zaton shi zancen zuci ne yake. Alhaji ya tashi zaune, "Me yasa kake ganin Hajiya ce ta ja ma Badi'atu?" Shatima ya ce, "To ni ai dole in faɗi haka. Hajiya ta manta ita ce ta hana ni maido Salma, sannan ta ce uwarsa kuma bata isa ba." Alhaji ya ce, "Tuni na zargi Hajiya a cikin matsalar nan, shi yasa aka ce ko baka da 'ya'ya kar ka sake ka takura ɗan wani, domin kana da na 'yan uwa. Amma kai duk wannan tsawon lokacin me hana ka ka faɗa min?" Shatima ya ce, "Na san ranka zai ɓaci kuma ba na son ku samu matsala a kaina." Alhaji ya ce, "To ka batta cikin ruwan sanyi za ta saitu, ka ƙara haƙuri. Ka san an ce mata komai shekarunsu tamkar yara suke." Shatima ya ji daɗi sosai. Da zai tafi ya je gurin Hajiya, ya samu ta zabga tagumi. Ya ce, "Hajiya, ina son mu ƙarashe magana, zan tafi." Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Je ka." Ya ce, "Hajiya, kar ki sa damuwa a zuciyarki ba." Ta dubi Shatima cikin sanyi murya ta ce, "Dole in damu, yarinya ƙarama ta faɗa cikin ƙaddarar aure." Shatima ya ce, "Allah zai warware." Ta ɗan tsaki, shi yasa duk wanda ya ƙi ji baya ƙi gani ba. Ina laifin Safwan ta fiffike ita ta ƙi shi. Shatima ya ce, "A'a, Allah dai ya ce ba shi ne mijin ba, ki yi haƙuri." Ta ce, "Ai su ne da haƙuri, don na ce su Momiyo siyo min gaba da ‘yata, ba zan ɗauki wulaƙanci ba." Shatima ya ce, "A ba a sannu Hajiya, babu kyau fa mutum ya shiga hurumin aure, kin san komai Hajiya." Ta dube shi, "Je ka abinka kawai." Shatima ya fita, shi ma ran shi ya shiga damuwa da lamarin Badi'atu, kowa ya san yadda yake son ƙanwashi. Shatima ya shiga gidan Inna da nufin gaida ta tamkar yadda ya saba. Suka gaisa, ta tambaye shi mai jiki, ya ce da sauƙi sosai. Ta ce, "Salma ke sanar da ni jiya da ta biyo daga makaranta." Ya ce ya samu sauƙi. Inna ta ce, "Yanzu Alhaji baka je gurin kaka ba ko? Ko me za ta yi maka?" Ya ce, "Zan je insha Allahu Inna kwanan nan, kakar ce ta fiye rigima tun da ta ga ana lallaɓa ta." Ta ce, "Zaman nan ya yi yawa, gashi ana neman kusan wata sama da 7. Ka ƙoƙarta ta koma, ga azumi ya kusanto." Ya ce, "In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari." Shatima suna waya da Safwan, batu ne na harkokin kasuwancinsu. Gidan mai aka buɗe na Shatima ne, amma an biyo shi bashin miliyan 20. Ya ce zai ba da domin ya san ya yi wa alhajin su ƙarƙaf kafin gidan man ya samu. Safwan ya ce, "Insha Allahu za ka ba da kwanan nan kusa, domin kai ma kana da albarkar kasuwanci." Ya ce, "Wai amaryarka ta dawo kuwa?" Shatima ya ce, "Kai dai bari, ka kafa taƙi samsam." Safwan ya ce, "To kai idan har ka tabbatar baka santa, ai gara ka sahale mata domin akwai ɗaukar alhaki." Shatima ya ce, "Dama kai ma na faɗa maka bana son ta ko?"
Safwan ya ce, "Imana, ni fa kwanan baya har saƙo na ba da a bata na wasu 'yan kuɗi, domin da ka ce min baka santa duk tunanina ba ma za ka bata abin kashewa ba." Shatima ya yi ɗan tsam, amma sai ya cije ya ce, "Safwan, ai dama wauta ne zan ce ko shirme, domin sai daga baya na gane ina mutuwar santa so mai tsanani." Gaban Safwan ya faɗi ya ce, "Kuma?" Shatima ya ce, "Ka yi mamaki ko? Ni kaina na yi matuƙar mamaki sosai." Safwan ya daure ya ce, "To kai gaggawar maida ta ɗakinta." Ya ce, "Insha Allah, dama Hajiya ta ce ta riƙe wuta. Gashi an kunno wa Badi'atu wuta a gidanta, wace irin wuta?" Safwan ya tari numfashin Shatima, nan Shatima ya bashi labarin kuma Safwan ya ce, "Kuma shikenan an bar ta ta mutu a can?" Ya ce, "Jiya dai Alhaji ke faɗa min tun a ranar su Anti Momiyo suka maido ta gida. Amma wai surukar ta ce ba za su zo ba. Kuma kowanne na jariri ba za su saya ba." Safwan ya ce, "Subhanallahi, gaskiya zan sa a ɗaura mijin Badi'atu. Ai ta fi ƙarfin cin mutunci, ya san wace ce ita kuwa?" Shatima ya ce, "Ka basu da halinsu, yanzu dai bari mu ji ta lafiyarta da bebin." Safwan ya ce, "Yanzu zan bar Lagos zuwa Kano, da zan kwana amma na fasa, zan tafi Zaria. Yau dole in ga halin da Badi'atu na take ciki." Shatima ya ce, "Allah ya kai ka lafiya." Kamar yadda Safwan ya ce, sai kusan 9n dare ya sauka Zaria, kai tsaye sa direban shi ya wuce da shi gidan Hajiya. Badi'atu tana kwance a doguwar kujera. Ta gama cin abinci, ta sha magani, tana kallon talabijin. Safwan ya sallama ya shigo falon. Badi'atu ta tashi zaune cikin mamakin jin muryar shi. Ya tsaya a gabanta tare da riƙe ƙugu yana kallon ta cikin mamaki. Bai lura da Hajiya da Alhaji da ke zaune suna kallon talabijin ɗin ba. Sai da Alhajin ya ce, "Safwan ne da daren nan?" Cikin mamaki ya dubi Alhaji. "Garin nan yarinyar nan ta dawo haka?" Hajiya ta miƙe tare da faɗin, "Ainan ta yi kyan gani. Me ka gani kafin a kai ta asibiti?" Safwan ya ce, "Ai kamata ya a ce kwance take ƙarƙashin kulawar likitoci." Alhaji ya ce, "Ta yi kwana ɗaya suka sallamo ta." Safwan ya ce, "Hajiya, ku shirya yanzu ku koma asibiti." Ya ciro wayar shi. Ya soma kiran layin likitan shi ya ce, "Dakta, kana gari ko?" Ya ce, "Ina nan." Safwan ya ce, "Don Allah ga ƙanwata nan za a kawo ta yanzu, za mu zo tare." Alhaji ya ce, "Kana ganin a kai ta asibiti kuma dan tana da magani da wancan asibitin suka bata?" Safwan ya ce, "Alhaji, ƙwararru ne a nan." Badi'atu ta kasa tashi kuma ta kasa magana don kunya. Kan tana ƙasa ta sunkuyar. Hajiya ta miƙa mata hijabi da takalmi. Nan da nan aka kai ta, likita ya duba ta, ya bata gado. Domin ya ce akwai ma alamun naƙuda a tare da ita. Dama tun safe take ciwon mara, tana daurewa ne don ta ga yadda iyayenta suke ta kai kawo a kanta. Safwan ya tambayi likita ko me ake buƙata, ya ce kayan haihuwa. A daren suka tafi nema, amma dare ya yi duk an tashi sai ɗan abin da ba a rasa ba. Badi'atu ta sha wahala har gari ya waye bata haihu ba. Kwanan Safwan ya kiran waya, amma zancen ɗaya ne. Hajiya har da kuka domin ta soma cire rai da Badi'atu. Ƙarin abin haushi, ta kira mijin ta sanar da shi, sai ya ce Allah ya sauke ta lafiya, bai ko ƙara kira ya ji ba. Har garin Allah ya waye, likitan ya ce mijinta ya zo ya sa hannu za a mata aiki. Hajiya ba ta yi fushi ba, ta sake kiran shi ta sanar da shi, ya ce shi kan ba zai zo Zaria yanzu ba. Gurin aiki zai tafi. Safwan da ya ji ya ta faɗa akan me Hajiya za ta kira shi, ya tafi gurin likitan da kanshi ya saka hannu aka shiga da ita ɗakin aiki. An yi nasarar ciro yaron, sai dai babu rai, ya sha ruwa, ita kuma ta sha wahala. Suka karɓi ɗan suka tafi da shi, ita kuma aka ci gaba da kula da ita. Ranar Shatima ya duro. Ya ji baƙin ciki sosai game da abin da mijin Badi'atu ya yi, don haka ya kira shi ya faɗa masa ɗan shi ya zo babu rai. Sannan kuma lalle ya zo, suna son ganin abin da yake nufi da Badi'atu. Ya ce shi kenan, tunda ya zo babu rai an huta, sannan gaskiya zuwa kuma sai in ya samu lokaci. Hajiya da sauran mutanen da ke ɗakin suka ɗau salati don amarya ya saka wayar. Shatima ya kashe wayar tare da faɗin, lalle wannan yana da kyau a koya masa hankali, amma bari ta samu lafiya. Aka je aka rufe yaro, Badi'atu ta warke sarai, kwananta 10 aka sallame ta. Ranar kaka ta matsa lalle a kawo mota su je su duba Badi'a tunda ta dawo gida. Salma dama ta jajje asibitin. Suna shiga suka samu Shatima da matansa, har Nafisa ta zo tunda Salma da Maryama suka shiga falon suna turo keken kaka. Shatima ya kashe Salma da idanunsa. Duk da hijabi ne a jikinta bai hana shi gane jikinta ya gini ba. Kaka ba ta amsa sannan da Hajiya take mata ba. Ta amsa gaisuwar sa Amna da Sa'aliya da Nafisa.
Har ta kama hannun Abulkairi tana faɗin, "Sanninka, kai ne Aminu ko? Mahaifiyarka bata taɓa kawo ka na ga kalar ka ba sai yau." Aliya ta yi ɗan yaƙe tare da faɗin, "Zai zo kaka." Ta ce, "A'a, ya bashi, ba na neman sa a duniya da wanda ke yi da kai kake yi." Ta ce, "Salamatu, tura ni gurin mai jego in mata sannu, mu zo mu wuce ko?" Salma ta gaida su Hajiya da sauran mutane, ta ji mamakin yadda Hajiya ta amsa mata da sauri, har ma ta zaton ko don ganin kaka ne. Hajiya ta yi wa Badi'atu sannu tare da ba ta haƙuri bisa abubuwan da suka faru da ita a gidan auren nata na rashin daɗi. Ta kuma ba ta shawarar yin addu'a Allah ya mata abin da ya fi zama alkhairi, tare da yi mata addu'ar Allah ya ji kan jaririn nata. Da suka zo falo kuwa, Shatima ya ce, "Kakata, ina ta gaisuwa." Har ta yi banza da shi tana faɗin, "Maryama, tashi mu je, kin ji?" Don ita bata bi su ciki ba, sai kuma ta ga ya kamata ta yi masa gori. Daidai lokacin da ya ce, "Kaka, na san ni mai laifi ne." Ta ce, "Kaiwa kake da suna ma? Kar ka ga na zo gidanku ka zata bikon ka na zo. Ni awa da har za ka gaida ni? Wane irin wulaƙanci ne a duniya da baka yi min ba? Yanda kada ki wata ka kora ta, kai ma gashi nan an kusan kashe taka yar uwar. Idan ka ji zafin abin da aka yi wa Badi'atu, to ka sani haka ɗan uwan Salma ya ji. Sannan idan mahaifiyarka da mahaifinka sun ji zafi, to su ma iyayen Salma sun ji. Bugu da ƙari, ga ta nan ita ma za ta soma zaman gida kamar yadda Salma take. Ita ba bazawara ba, ita kuma ba matar aure ba. Mu gani ko sai yaushe fim ɗin zai ƙare." Zancen kaka ya daki Hajiya. Shatima kuwa cikin sauri ya sha gaban keken Hajiya ya durƙusa yana faɗin, "Hajiya, ina son Salma." Ya kalli duk 'yan ɗakin, "Ku zama shaida, ina son Salma so mai tsanani, kuma matata ce." Salma ta kalle shi, ta san wani sharaɗi yake son cikawa nata, ta taɓa baki tare da girgiza kai alamun bai yi ba. Ya ce, "Ina son ki, Salma." Kaka ta ce, "Mu je Salamata, kin ji? Wai sai da ya ga an wa ƙanwar shi sannan ya san da yana son ki." Ta karkata kujerar suka wuce ta gefen shi yana tsugunni, ya miƙe ya bi su da kallo. Matan shi daga mai tsaki sai mai kau da kai. Amna dai waya take dannawa, ta yi kamar bata san ana yin wani abu ba. Suna isa gurin mota, kaka ta rufe Salma da faɗa tana cewa, "Ke kuma dama ƙyale ki ne, duk waye-wayen da kuke yi da shi ina jin ku. Na dai bakki ne dan na ga baki baɗa min ƙasa a ido ba. Saura da ya zo kuma babu wani kamun kai, ki kwasa ki koma, ya ƙara kuma koro ki." Salma ta yi ƙus don ta ji kunya, ashe kaka ta gane tana waya da Shattima. A daren ranar bata ɗaga wayar shi ba, don haka ya turo mata saƙon cewa ya cika alƙawari, ya bayyana son sa gare ta, kuma a gaban waɗanda ya bayyana musu ɗakinta. Ta ce, "Aikin ka bai yi ba, domin babu kusan mutum uku a gurin." Ya lissafin suwaye a wancan lokacin kuma suwaye yau. Sannan ta ce ya yi haƙuri ya daina kiran layinta. Hajiya ta zabga tagumi, ko ba a faɗa mata ba dole ta yadda cewa duk abin da kai ma ɗan wani sai an yi ma naka. Hakan ya sa ta ɗauri aniyar cire bakinta daga kan harkokin cikin gidan Shatima, don haka ta samu Alhaji da kanta ta ce masa tana son ya shiga, don Allah Salma ta koma ɗakinta. Ya ce, "Yanzu da kika ga ke ma an yi wa ‘yarki ko? To ni dai ba zan ce komai ba, don kuwa na shiga tun baya kaka ta ce babu ruwana. Kin ga dole in yi wa uwata biyayya, ba zan yadda in saba mata ba. Don haka ke da kika hana shi zuwa sai ki tasa shi kuje." Hajiya Amina ta ce, "Ni ba zan iya zuwa ba don na jima ban je gidan kaka ba." Ya ce, "Wannan kuma ruwanki." Fir Salma ta ƙi ɗaga bayar Shatima, duk da irin saƙonni na magiya da yake turo mata tare da nuna son jin muryarta. Ranar Juma'a ƙarfe 5 na yamma, Salma ce a kicin tana yi musu fatan doya. Ƙamshinsa ya cika gidan. Shatima ya sallama tare da shiga falon. Kaka da ke zaune kan kujera ta amsa, amma tana ganin Shatima sai ta gimtsa fuska. Ya zauna jiki a sanyaye, sunkuyar da kai yana gaida ta. Sau ɗaya ta ce lafiya, daga nan bata sake magana ba. Maryama da ke shafa mata man zafi a ƙafa ta gaida shi, ya amsa yana son ya ce ina Salma, yana tsoron kaka. Salma ta fito daga kicin tana sanye da riga da siket na atamfa. A zamanta gidan kaka ta koyi abubuwa masu yawa, cikinsu har da girki kowane kala. Da yake yar aikin Hajiyar ƙwararriya ce gurin girki, sannan ta koyi tsafta, duk da dama ita ɗin ba ƙazama bace ba. Hajiya kaka ta ce, "Ki sani da zama da kwalliya aka san mace, ba wai mace ta zauna don ta yi wanka ta saka kaya.
Ki yi kwalliya sosai, kullum ki sa sabbin kaya, ba wai sai in za ki fita ba. Sannan ta koyi yin lalle. Ta ce mace sai ta riƙa zama hannu da ƙafa fari tas. To me ya bambanta ki da namiji? Idan ba za ki irin namu na da ba, to lalle ya kasance kin yi irin naku na zamani. Wannan ya sa Salma ta ƙulla abota da lalle da kitso, haka kuma ta koyi zama cikin ƙunshi. Tun kafin ta shiga falon ta ga takalman Shatima a ƙofar ɗaki, haka kuma ƙamshin turarensa ya cika gidan. Ta kalli jikinta ko da makusa sannan ta shiga falon. Ƙofar yake fuskantowa, ya yi kyau cikin farin bowal tamkar matashin saurayi. Babu wanda zai kalle shi ya ce ya aje mace, bari har da 'ya'ya. Salma ta yi saurin ɗauke kai daga kallon Shatima, ta dubi Hajiya Kaka, ta tsare ta da idanu duk da suna cikin gilashinta mai ƙara wa ido gani. Salma yarinya ce mai hattara. Zamanta a gidan kaka ta gama sanin wace ce kaka, domin ko kallo kakar ta tana iya tantance abin da kallon yake nufi. Don haka kai tsaye sai ta nufi cikin ɗaki, don ta fahimci kaka tana kallon ta ne ta ga ina za ta, kuma wace karɓa za ta yi wa Shatima. Ganin ta shige ɗaki sai kaka ta mai da kai ga Maryama, "Ba ni ruwan can in sha." Shatima wanda ya bi Salma da kallo har sai da ta shige ɗaki sannan ya kalli kaka. "Kaka, don Allah ki yi haƙuri, gani na zo, na kawo kaina kaka." Ta ce, "Ni awa da na isa ai da tuntuni za ka zo, amma tunda sai da ishara ta sauka a gidanku sannan ka zo, ai bani da ta cewa. Ka je, idan matarka ta ga za ta iya, babu ruwan kaka." Shatima ya ce, "Kaka, wallahi baƙin zuwa nai ba. Ko dama Hajiya ce ta ce lalle sai dai kar in zo." Kaka ta dube shi cikin sauri, "Hajiya Amina da kanta ta ce kar ka zo?" Ya shiru kamar yana da ya sanin faɗi. Ta kalli Maryama, "Tashi ki je ciki." Maryama tana fita kaka ta kalli Shatima, "Amina dama ta hana ka zuwa ko? To babu laifi, ban tsammaci haka ba, amma ban yi mamaki ba don ita ma ta ɗauke ta kafar. Yanzu sai ka tashi ka je har sai ranar da ita da kanta ta ce ka zo sai ka zo, idan matarka ta aminta." Ya ce, "Kaka, na sani, yanzu ko ta ji na zo ba za ta ce komai ba. Kaka, ina son matata." Kaka ta ce, "Ni dai ga abin da na ce." Shatima ya miƙe, "Zan je in same ta yanzu kuma zan dawo." Bayan fitar Shatima kaka ta kira Salma ta ce, "Saura da ya zo ya ce yi haƙuri. Babu kamewa babu komai, ki ce kin haƙura." Salma ta ce, "Shi ya sa ma da ya shigo ban ko zauna a falon ba." Kaka ta ce, "Amma kin kafe shi da ido." Salma ta yi dariya tare da faɗin, "Ban ma san ina kallon shi ba." Kaka ta ce, "Madalla, shi yasa na ce da ya zo ki yi kamar sakarya." Bayan magariba Salma tana ta juya hannunta a cikin tuwon gabanta ta kasa ci. Duk kuwa da tun safiyar ranar take faɗin yau tuwo miyar kuka za su. Tun daga man shanu an kawo musu, kuma ga yajin jego na Badi'atu da ta haihu an aiko da shi. Maryama ta ce, "Har kin sa yawuna ya tsinke. Amma ga tuwon a gabanta ita ta yi shi ta kasa ci." Kaka ta dube ta a karo na uku sannan ta ce, "Kin ga idan kin ƙoshi ɗauke tuwon nan. Haka da rana ina kallon ki kika kasa cin abinci, mijinki ya zo kin gan shi duk kin rasa natsuwarki." Salma ta ce, "Haba dai kaka, ciki na ne babu daɗi, amma ba dan shi ba ne." Kaka ta ce, "Oho, ke dai kika sani, ko dai komawa kika yi idan jikinki babu kumari kin rame, na ga da me zaki burge shi. Dan dai shi namiji lafiyar mace ce mai amfani a gurinsa." Salma ta soma tura tuwon ba don tana jin daɗinsa ba. Ga mamakinsu sai suka ji sallamar Shatima. Da sauri ta tashi ta bar tuwon ta shige ɗaki, a ranta ta ce yau Lahadi, gobe fa Litinin, ko da safe zai wuce Abuja. Shatima ya zauna inda Salma ta tashi ya kalli kaka, "Don Allah kaka, ki yi haƙuri ki min duk hukuncin da ya dace da ni, amma ki bari in tafi da matata." Ta ce, "Ban hana ka matarka ba, ai ga ta can, amma cewa ne mahaifiyarka bata sani ba." Ya ce, "Kaka ta sani, yanzu gurinta na dawo, duk ta yi nadama." Hajiya kaka ta yi ‘yar dariya tare da faɗin, "A'a, bata gane ba tunda bata tako zuwa nan ba." Shatima ya tashi ya koma gaban tuwon Salma, "Kaka, ki min izini in je in yi magana da ita." Kaka ta ce, "Ka ga bana son in sake jin ka kira ni akan tsakaninka da matarka. Komawa ne dai na ce sai idan mahaifiyarka ta zo na ji dalilinta. Idan ko ya zama babu hujja shikenan sai ka ba yarinya takardarta." Ya miƙe, "Bari in yi magana da ita to." Kafin ya ji amsar kaka har ya miƙe da tuwonta a hannun shi. Ta bi shi da kallo tana faɗin, "To da ka ɗauki tuwon ka bi ta da shi Ɗura mata za kai? Bai dai tanka ba, ya shiga ɗakin kaka. Salma tana ganin shi ta faɗa ban ɗaki ta kulle ƙofa, ya aje tuwon ya je bakin ƙofa yana faɗin, "Dan Allah Salma, ki buɗe mu yi magana, ina son ki Salma, ke kaɗai ce matsala ta yanzu, bana bacci." Salma bata tanka ba kuma bata buɗe ba. Kaka kuwa tana can ta cika dam tana jiran Shatima ya wuce su kwashe ta da Salma. Dan zatanta Salmar ta shantake ne suna hira. Shi yasa ma ta ji shi shiru. Ta ce, "Maryama, zo ki kama ni mu je ɗaki," ita kuma ta fito ta bi shi. Suna shiga ta gan shi tsaye ƙofar ban ɗaki, ya ce, "Kaka, ki sa baki don Allah, duk tsawon zaman nan ta shige ban ɗaki." Kaka ta ce, "Maryama, kai tuwon nan kicin." Ta dube shi, "Don Allah ka tafi, mu kwanciya za mu." Ya ce, "Idan dai bata fito ba sai dai in kwana a nan." Kaka dai ta ga da gaske yake yi, ta ce, "To fita ka kwanta a falo." Ya ce, "Kaka, don Allah ki mata magana." Kaka ta ce, "Ka je, dare na yi, sai in ka sake dawowa." Da ƙyar da kaka ta lallaɓa shi ya tafi. Salma ta fito ta ci kuka. Kaka ta ce, "Kukan na menene? Idan son sa kike, me ya hana ki bi shi?" Salma ta ce, "Ni ya rabu da ni ne kawai." Kaka ta ce, "Babu batun rabuwa, amma ki tabbatar yana son ki da gaske." Salma ta share hawaye, "Ni ban san ya zan yi in gane yana sona da gaske ba." Kaka ta ce, "Zauna ki bani aron hankalinki na." Ta zauna tare da lankwashe kafafu kamar mai zaman cin tuwo. Ta ce, "Salamata, ke ba mace ce kuma 'yar zamani, har sai ni tsohuwa zan koya miki yadda zaki fahimci mijinki yana son ki?" Salma ta ce, "Kaka, ba gashi ba duk da ina 'yar zamanin sai ke kika koya min zama da ƙunshi, zama da ƙamshi, girki na musamman a ranar Juma'a, kitso akan kari, yin girkin gargajiya da sauransu." Kaka ta ce, "Ai mu duk Juma'a za ka yi lalle da kitso, abinci na musamman, mai gida idan ya zo zai kama kuma matar shi turare, har da kuɗin Juma'a. Kuma mu a da yanda kike gane mijinki yana son ki ta kula da ki, ya damu da damuwarki, idan kuna da yara ya damu da su, kuma idan yana da hali ya sauke dukkan nauyinki da ke kansa. Ki san wani abu, mazanmu na Hausawa suna faɗin ina son ki da fatar baki ne kawai, amma kafin ki shiga gidansa fa, da kin shiga ba za ku shekara ba ya daina waɗannan kalaman. Lokacin ƙauna za ta yi aikinta, sai kuma haƙuri. Wofintar da ke da Shattima na tsawon lokaci shine ya bani ni har ma nake ganin ba son ki yake ba kamar yadda ya faɗa baya. Shattima bai cika ƙarya ba, ba don haka ba da ban yarda da maganar da ya faɗa min cewa hajiyarsa ce. Mijinki yana son ki na gamsu, sai dai ina son mahaifiyar shi ta zo da kanta don in ji daɗin jan kunnenta, kuma ke ma kina son shi na sani tun lokacin da kuke yawan waya da shi." Salma ta ce, "Kaka, ni bani da tabbacin ko ina son shi gaskiya." Kaka ta ce, "Abin da kika yau ya tabbatar da cewa kina son shi. Yini guda kin kasa ci tun da ya shigo. Sannan ina son daga yau ki daina kwanciya bayan kin kai ni na yi alwala don yin sallar dare, ke ma ki riƙa yi kina addu'a, Allah zai daidaita tsakaninku da shi." Salma ta ce, "To zan kula." Washe garin Litinin Salma sun tashi ƙarfe 3 tafe suke da abokan karatunta su uku, ɗaya namiji ne ɗayan mace. Duk 'yan unguwarsu ne, tare sukan dawo. Suna cikin tafiya sai suka ga cak Salma ta tsaya. Hauwa'u ta ce, "Mu je mana Salma." Ta kalli inda take kallo, ga mamakinta sai ta ga Salma tana kallon wata mota. Shatima ya fito sanye da ƙananan kaya da riga mai ruwan ƙasa, wando baƙi na jeans. Shatima yana da kwarjini sosai, ya nufo Salma har ya iso gurinta, cikin ido suke kallon juna. Kafin Salma ta kauda kanta gefe ya ce, "Mu je, zan yi magana da ke." Ta ce, "Ni babu inda zani." Wanda suke tare ya ce, "Malam, lafiya kuwa?" Shatima ya miƙa masa hannu tare da sallama suka yi musabaha. Sannan ya ce, "Matata ce." Hauwa da Haruna suka kalli Salma da sauri, ta ɗaga kai alamun haka ne, suka ce, "To sai an jima." Suna tafiya Shatima ya ce, "Idan kuma kin ƙi, zan ɗauke ki in kai ki da kaina Allah." Salma ta ɗan ja baya sannan ta soma tafiya cikin sauri, ya bi bayanta. "Salma, wai me kike nufi ne?" Ta ce, "Don Allah ka banni ka tafi abinka." Ya sha gabanta tare da riƙe mata hannu. "Salma, gaskiya bari ki ji, zuciyata ba za ta ɗauki wannan wulaƙancin naki ba. Kuma ina son ki sani ba zan sake ki ba, haka kuma haƙƙina ba zai bakki ba. Na kasa komawa Abuja gurin aikina saboda ki. Na yarda in rasa aikina don in samu farin cikin ki. Kada ki bi zancen kaka, bata san yadda nake ji a zuciyata game da ke ba." Salma ta ce, "Ni dan Allah kaga ko azahar ban yi ba fa." Ya ce, "Mu je to in kai ki gida."
Babu yanda za ta yi, dole ta je suka shiga motar. Alamun ya barta amma ta kasa furta ba. Ya ɗago fuskarta, "Ina son ki Salma, kin ji? Na rantse miki da mahalicci na. Ban taɓa jin so mai ƙona zuciya ba sai da kika bar gidana. Da alama na jima ina son ki Salma, ba tun yanzu ba." Ta zara jikinta, "Na ji, ka kai ni hanyar gida in tafi." Ya ce, "Har gida zan kai ki." Salma ta soma magiya, "Don Allah ka sauke ni kafin gida. Kaka za ta yi zaton ko ni na ce maka ka zo." Ya ce, "Har ƙofar gida, sai dai ba zan shiga ba. Kina jin yunwa, mu je gidan cin abinci?" Ta ce, "Yaya, ban yi sallah ba fa, don Allah ka bari na je gida. Kaka ta san lokacin da nake dawowa, idan na jima zan sha tambayoyi." Ya ce, "Shi yasa ma ban damu ba da kike gurinta, na san za ta kula min da ke." Ya tada mota suka soma tafiya kaɗan kaɗan, ya kalle ta, ita ma ta kalle shi, daɗi kawai yake ji kasancewarsu tare. Ya ce, "Salma, kin canza gaba ɗaya. Ba Salma ta da na sani ba mai girmama ni da shakkata." Ta ce, "Au, yanzu kuma na yi maka rashin kunya ne?" Ya ce, "Tun da kika zama 'yar jami'a kika waye, kika goge, kika ƙara kyau. Ga ki da ƙamshi na musamman, gashi kina gayu, ina jin kishin lallen nan fa. Haka kike tafiya mutane suna kalle min ki." Ta kalli lallen sannan ta dube shi. Ya ce, "Ina kallon so na fa a ƙwayar idanunki Salma, kina so na fa." Ta mai da kallon ta ga titi, "Ni ban san wani so ba fa gaskiya." Ya kai hannun shi ya damƙi nata. "Ki bani dama in koya miki so." Ta subula hannunta, "Yaya, ka lura kar ka wuce gidan." Ya rage tafiya tare da faɗin, "Har mun zo, na yi mamakin saurinmu." Ta kama ƙofar za ta buɗe, ya ce, "Salma, don Allah ki min wani abu da zan dinga tunawa da ke idan na tafi matata." Ta limshe ido sannan ta buɗe. Cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya, na gaji, gashi kuma ban yi sallah ba." Ya ce, "Hakan ma na gode, shagwaɓar ma ina so." Ta buɗe motar ta fita, ya bi ta da kallo, wani son ta yake ji kamar kada ta fita. Sai da ta shige sannan ya tafi. Shatima ya samu Alhaji ya faɗa masa ya sa Hajiya don Allah ta je gidan kaka, don Hajiya kaka ta ce sai Hajiyar ta je. Alhaji ya ce to za su yi maganar. Ya ce shi yanzu akan Badi'atu ne. Mijinta bai zo ba bare ta koma. Tun da ta ji sauƙi ai gara kuma a san me ake ciki. Shatima ya ce, "Alhaji, kada ka sa a maida ta. Ka bari su zo da kansu."
Kiran Shatima ne ya katse hirar ta. Salma ta dubi kaka, "Kin gan shi ko har ya ji ne?" Kaka ta ce, "Ɗaga mana." Salma cikin salon karya harshen da bata san tana yi ba a duk lokacin da za ta yi waya da Shatima ta ɗaga tare da sallama. Ya amsa tare da faɗin, "Salma ta ba kaka tukunna in yi godiya." Ta ce, "Ga mata nan a kusa." Ta miƙa mata, kaka ta amsa suka gaisa. Yana ta yi mata godiya, kaka ta ce, "A'a, daina godiya. Zuwa za ka biya diyyar jinin da ka zubar mata." Ya ce, "Zan zo in biya kaka. Banda aiki ya mun yawa da gobe zan zo, amma Juma'a ina tafi." Ta ce, "To Allah ya kawo ka." Ta miƙa wa Salma wayar. Salma ta tashi ta nufi cikin ɗaki daidai lokacin da yake faɗin, "Tashi kusa da kaka." Ta ce, "Gani na shiga ɗaki." Ya ce, "Yauwa Salma, yau ina cike da farin ciki, na san ba zan iya bacci ba, ina zuwa fa za mu dawo." Salma ta ce, "Mu dawo ina?" Ya ce, "Gida mana." Ta ce, "Sai na gyara ɗakina." Ya ce, "Salma, ai gidan gaba ɗaya zan sa a yi fentinsa. Zan sa a gyara miki tun kafin ki dawo." Ta ce, "Zan sai sabon gado da sauran abin da bani da shi ne da kuɗina." Ta faɗa mishi yadda suka yi da kaka. Shatima ya ce hakan ya yi. Sun jima suna hira, Shatima yana nuna zaƙuwa tare da ƙosawarsa ga kasancewarsu tare. Duk matan Shatima sun sha mamakin ganin an tashi gyaran gidan tare da gyara duk wani abu da ya lalace. Ranar Alhamis Salma suka zo Kaduna, ita da ya Hadiza da Maryama suka samu Salma inda wata yar Salma ta yi musu jagora. Salma ta sai ɗan gadonta na 150,000, ta sai talabijin da ƙaramin firij, sai ɗan sauran tarkace irin wanda ba za a rasa ba. Suka je suka gyara ɗakunan tsaf. Na Shatima ta sa sabon gadon ta ɗora katifar shi a kai. Ɗayan ɗakin ta sa kafet. Nata gadon suka maida shi, sun gyara komai sannan suka wuce har Salma. Washe gari Juma'a Salma gidan kitso da lalle aka wuni. Annashuwar da take ji tamkar yau ne ranar aurenta. Ga wani son Shatima da take ƙara jinsa a cikin zuciyarta. Sai bayan Juma'a ta dawo gidan, tana fitowa wanka kaka ta miƙo mata wata kwalba tare da faɗin, "Hura gawayi, ki zo da kasko nan. Wannan turaren ina son yau za ki ƙarar da shi." Salma ta yanda kaka ta ce, ƙamshin turaren duk ya buɗe jikinta. Ta idar da magariba tana shafa mai kafin a kira Isha.
Suka ji sallamar Shattima, nan ya zauna gurin kaka suna hira don ta ce Salma tana wanka. Salma ta fito cikin baƙar doguwar riga da mayafinta. Tun kafin ta ƙaraso Shattima ke jin ƙamshin Salma na ratsa shi. Cikin girmamawa ta gaida shi, kaka ta ce ta ka masa abinci, ya ce kaka na ƙoshi. Na so ne kawai ta zo mu tafi. Kaka ta ce ku tafi ina, bata sallami innarta ba. Ka je dai sai gobe ka zo. Ya ce ni ma zan kwana a nan kenan. Kaka ta ce ba na son muna musu. Ka koma cikin iyalinka ka kwana, ina Kaduna ina Zaria. Dole Shattima ya tafi bayan ya ci abincin, kuma yana kallon Salma bai samu damar keɓewa da ita ba. Bayan tafiyar shi ne dama kaka ta hana ko rakiya ta masa, ta ce ai baki gama turaren ki ba. Kuma ka'idar shi sai kin gama ba a son ko hannunki namiji ya riƙe. Washe gari tun asubahi Salma ta soma turaren sai 12 ta gama, kaka ta ce to ko yanzu ya zo sai a yi tafiya. Kuɗi na kashi aka kamun turaren nan. Tunda Salma ta idar da azahar bayan sun ci abinci ta sheƙa kwalliyarta ta sa sabuwar atamfar da ta ɗinka. Kayan sun bi jikinta ga gashi ya zubo kafaɗar da abin sha'awa. Kaka ta ce Salamatu kin zuba kyau. Allah ya kafa ki a gidanki ki zauna lafiya da kishiyoyinki zuciyarki ɗaya. Domin na fuskanci babu ha'inci a tare da ke Salamatu. A zaman mu baki da gundura ga biyayya ga kuma hankali. Idan Shattima ya fahimce ki na san za ku yi zama mai cike da tsafta. Salma ta ce kaka ni ma na ji daɗin zama da ke kuma na koyi tarbiyya kala-kala. Kaka Allah ne kawai zai biya ki. Sallamar Shattima ta ratso gidan, Maryama wadda ta fito daga falo ta amsa. Ta bi shi da kallo ya matuƙar kyau cikin yadi mai ruwan ƙasa wanda layin shi ne ke nuna tsadar shi. Ƙamshinsa ya buɗe ko'ina, Maryama ta juya ciki da sauri tana faɗa wa Salma cewa kin ga yaya Shattima tamkar ango ya yi kyau sosai. Salma ta ƙosa ta ganshi sun zuba wa juna ido har sai da kaka ta ce to ina wuni. Shattima ya dube ta da sauri, kaka ya haƙuri. Ya hau hannun kujera suka gaisa ya ce Salma ta zo ya kai ta ta sallami su inna. Kaka ta ce sai sun dawo. Suna shiga su wurin da zai fidda su waje tamkar ya sa ta a cikin shi saboda tsananin ƙauna. Ya ce Salma wannan ƙamshin naki tun jiya nake jin shi ban iya bacci ba. Ta shafi kumatan shi, kaga mu je. Shattima ya ce yanda nake jin ki zan iya ɗaukar ki in zagaye Zaria da ke a hannuna. Ko mu gwada? Salma ta ce a'a mu tafi kawai.
Gashi dai mun koro a cikin shirin amma lokacin da aka ɗibar mana ya kawo jiki. Yanzu a madadin Naziru Suleiman Imam Bakuri da ke hidimar tace shirin. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku Rabi'at Kabir Runka ke maku fatan alkhairi.